Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jana. A tare da Dr. Saulawa da ɗansa Alhaji Usman suka shigo ɗakin na musamman da aka kai su Hajiya Fatima. Hajiya Mama da Atine suna shiga. Bayan sannu da barka da ya biyo baya, sai Dr. Saulawa ya kalli Maryama yana faɗin, "Maryama, miƙo min su don na ji ɗumin jikokina, Allah ya kai raina." Tana murmushinta na kunya ta tashi ta miƙa su. Su duka ya haɗa ya ɗauka, har Hajiya Mama na mai tsiyan bai bari uban yara ya fara ɗauka ba. Ya yi murmushi yana faɗin, "Ni ma uba nake gare su Amina, ko ba haka ba Usman bin Fodiyo?" Dariya yana faɗin, "Ƙwarai Abba, tabbas kai uba kake gare su, kai zaka musu huɗu ba yanzu yanzu ka saka musu sunan da kaga yayi maka. Ai da ni da matana da 'ya'yana da na haifa duk ikonka ne." Kowa murmushi yake a ɗakin. Dr. Saulawa ya kalle shi yana faɗin, "Allah ya maka albarka kai da matanka Usman bin Fodiyo." Duka suka amsa da amin. Kujera Usman ya bashi ya zauna, ya fara da macen. Ya mata huɗuba a duka kunnuwanta, kana ya matsa mata dabino a baki, kana ya miƙa Usman yana faɗin, "Allah ya raya Zarina Usman Abubakar Saulawa." Ya karɓe ta yana faɗin, "Masha Allah, amin amin Abba." Namijin ya ɗaga shi ma ya mai huɗuba kuma ya bashi dabino shi har da ruwan Zamzam. Ya miƙa ma Alhaji Usman yana faɗin, "Wannan yaron magajina ne, tunda kuwa sunana na saka mai Dr. Zainullahi Usman Abubakar Saulawa, Allah ya raya mana shi." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Kafin ya miƙe, Alhaji Usman ya miƙa ma Hajiya Mama jariran. Ta ɗauka, kana ta miƙa a Atine, ita ma ta ɗauka ta saka albarka, kana ta miƙa ma Maryama. Wanda ta nufi Hajiya Fatima ta miƙa mata Zainullahi, sai ta ƙi karɓa, sai kawai ta saka hannu ta karɓi Zarina. Tana faɗin, "Ni fa ga ‘yata nan, ki miƙa ma Aisha yaronta." Kowa sai ya saki baki yana kallonta. Jin haka yasa Hajiya Aisha ta ce, "Na ji ba komai Maryama, miƙo min ɗana, dama mun riga mun gama magana, na yi miki alƙawarin in mace na haifa taki ce har abada, ke kuma in kika haifi namiji nawa ne har abada. Allah ya cika mana burinmu, sai dai mu yi fatan Allah ya taya mu tarbiyya." Maryama tana murmushi ta ce, "Ni ce shaida, ni kuma na yi alkawarin taya ku kula da su tamkar 'ya'yan da zan haifa da cikina." Gaba ɗaya ɗakin suka amsa da amin, murmushin farin ciki da kuma annashuwa ya wanzu a zuciyar Dr. Saulawa, haka ma Hajiya Mama da Atine. Shi kuwa Alhaji Usman mamaki ya kama shi na yarda har suka tsaida wannan alkawarin bai sani ba. Haɗin kan matan nashi na burge shi, kuma yana jin duk duniya ba wanda ya kai shi dace. Dr. Abubakar Saulawa ya fi kowa murna da wannan sabon haɗin kan tare da alkawarin da ke tsakanin Hajiya Fatima da Hajiya Aisha. Sai dai kuma ya katse masa hanzari wajen ba su umarnin kowace ta shayar da abin da ta haifa da kanta, amma alkawarin su na nan bai tashi ba. Da suka nemi sanin dalili sai ya ce musu saboda halin rayuwa, ko ba komai tunda dukkansu suna raye, ya zama dole kowace ta shayar da abin da ta haifa. Da wannan matsayar aka tsaya, inda aka miƙa ma Fatima Zainullahi ta shayar da shi, ita kuma Aisha aka miƙa mata Zarina ta bata nono, kuma dukkansu suka kama. Bayan sun gama ba jariran nono ne, bayan sun samu nutsuwa aka sallame su, suka ɗunguma zuwa gida cikin tsantsan farin ciki da baki ba zai iya furta shi ba. Kafin ka ce kwabo haihuwar ta gama karaɗe dangi, kafin suna ya zagayo ‘yan uwa na nesa da na kusa sun iso, kamar su Hannatu da Ruƙayya, Bashir da iyalansa, haka ma Aliyu shi ma da nashi iyalan, wacce ita ma cikinta ɗan kimanin wata 6 ya bayyana. Dukkansu sun taru domin taya ɗan uwansu murna samun ƙaruwar ‘ya'ya a karo na biyu bayan matansa da ya aura rana ɗaya. Ranar suna an sha shagali, abun sai wanda ya gani, bayan raguna har da sa Dr. Saulawa ya sa aka yanka saboda haihuwar jikokinsa aka raba ma talakawa. Kowa ya shaida wannan haihuwar matuƙa, kuma kowa ya fahimci yadda Dr. Saulawa ya ɗauki haihuwar da matuƙar muhimmanci shi da Hajiya Mama. Bayan suna, baƙi da 'yan uwa kowa ya koma gidajensa. Aka bar masu jego, Maryama na tare da su na kula da yara, sai kuma Atine da ke zuwa tana yi masa Hajiya Fatima wanka tare da umarnin Hajiya Mama. Ganin Maryama ba wata babba bace, sai aka bar mata kula da yaran, wanda kowa yake kiransu da 'yan biyu, ganin rana ɗaya suka zo duniya, kuma duk da kowa uwarsa ke shayar da shi, amma da zarar kowace ta gama shayar da nata, Hajiya Fatima za ta karɓe Zarina, ita ma Hajiya Aisha za ta karɓi Zainullahi, har suna rige-rige. Wani lokacin Maryama ke ganin diraman nasu, ta yi ta ba ma Alhaji Usman in ya dawo labari, shi kuma yana jin labarin nishaɗi da ƙaunar matan nashi na ƙara wutar ruruwa a cikin ranshi. Wata 4 da haihuwar su Zarina, Safiya matar Aliyu ta sauka a can Abuja, ta haifi santalelen ɗanta jajir mai kama da ubansa. Wannan karan ma Dr. Saulawa ya saka mai suna, wato Haddar Aliyu Abubakar Saulawa. Tun daga sannan kuma babu wata ƙaruwa da aka ƙara samu, sai duka suka mai da hankulansu wajen kula da yaran da Allah ya basu. Bangaren su Zarina da Zainullahi kuwa, Maryama ce ke da alhakin kula da su, har ma sun saba da ita. Domin ita ce komai nasu, wankansu, saka musu kaya, kula da cin abincinsu da kuma cire musu famfas in sun ɓata. Duka ita ce. Lokaci kaɗan yaran suka shaƙu da ita. Ba ma ita kaɗai, har da Abdullahi mijinta sun shaƙu da shi. Domin in ta gama aikinta, sassan su Hajiya Fatima take kwasan yaran take kai su. A can suke kula da su, ita da Abdullahi, tunda shi ma ba wani aikin yake ba, kula da kifaye ne da ba su abinci safe da yamma. Da ka gansu za ka fahimci suna cikin farin ciki da jin daɗin rayuwa. Bashir bai haihu ba sai da su Zarina suka shekara 5 a duniya, yayin da Haddir ke da 4 da wani abin. Sun girma babu inda ƙafarsu ba ta takawa, har an saka su a makaranta. Lokacin da Ikilima ta haihu ta sha wuya. Sai kuma jaririn ya fito ba shi da lafiya, haka aka yi suna, yaro ya ci sunan Dr. Saulawa, wato Abubakar. Bai kai wata 5 ba Allah ya mai rasuwa. Tun kuma daga lokacin sai ya koma in ta samu ciki sai ta dinka barinsa, ko kuma sai ya kai wata 7 ta haife shi ba rai. Sakamakon ita Ikilima, binciken likitoci sun gano tana da raunin mahaifa sosai. Gashi kuma ta fara fulanin kafin ta haihu, shi ya ja mata matsalan. Bashir ya damu sosai domin a lokacin yana buƙatar haihuwar, amma kuma sai Allah ya nuna ikonsa. Dole babu yadda suka iya, suka koma suka rungumi junansu, tunda bai isa ya guje ma Ikiliman ba, koma me ya faru shine silan komai. Su Zarina da Zain na da shekara 7 a duniya. Zain kamar yadda Zarina ke kiran shi, tunda bakinta bai iya furta Zainullahi ɗin sosai ba, sai sunan gaba ɗaya ya bi bakin iyayen nasu, kowa da Zain yake kiran shi. Ita kuma Hajiya Aisha, Zain ne tunda ya fara koyon magana ya fara kiranta da Nene, shikenan kuma sunan ya bi ta, a yayin da Zarina ke kiran Hajiya Fatima da Umman Zarina, saboda yadda duk duniya Hajiya Fatima ba ta da abin ƙauna da tattali irin Zarina. Shi yasa Dr. Saulawa ya saka mata Umman Zarina. Sai kuma ya bi ta har 'ya'yan suka kama Maryama. Abdullahi kuma suna kiran shi da Baba ne, a yayin da suke kiran Alhaji Usman da Abba tun suna yara. Duk da kowa ya fahimci mahaifiyarsa, amma yarintarsu bai hana sun fahimci inda suka fi samun kulawa ba. Kowanne sai ya fi nuna doki ga inda aka fi jansa a jiki. Zain ya fi son Nene saboda ita ce komai nashi, sai ko Mama Maryama Umma Zarina kuwa komai ta samu ‘yarta ce Zarina, ko ta kan Zain ba ta bi, tana mai alkunyar ɗan fari da kuma kawaicin nuna ita Zarina ce ‘yarta. Da farko Zain ɗin ya fara nuna damuwarsa, sai kuma daga baya da Nene ita ma ta tare komai nashi, sai shi ma ya koma tamkar ita ce ta haife shi ba Umma ba. Mama Maryama kuwa tamkar uwa haka suka ɗauke ta, domin ita ce komai nasu. Sun taso sun ganta ne ita da Baba Abdullahi, sai suke kallon su kamar wasu iyayensu na daban. Tunda wata rana ma nan sashin Maryama suke kwana, in ta tashi aikinta daga cikin gidansu za ta sashinta, sai su makale mata sai sun bi ta, su kuma iyayen su ce ta tafi da su. Haka za su bi ta su je can su yi ta ƙiriniya. Abdullahi na biye musu har barci ya ɗauke su, Maryama ta kwashe su zuwa kan gado ta kwantar da su bayan ta yi musu addu'an bacci cikin so da kulawa. Gidan Dr. Saulawa kuwa suna yawan zuwa musu weekend. Duk su nasu baya wani daɗewa, suna kusa da gidan iyayensu Haddir ne. Kulafucin zuwa hutu Bauchi saboda su Zain waɗanda tun suna yara mafarkin rayuwarsu ta fara da shaƙuwa da ƙaunar juna. Barin ma Zain da Zarina tamkar 'yan biyu haka suke, wani bai isa ya taɓa wani ba a cikinsu. Haka ma Haddir sun fi shaƙuwa da Zain sosai kan Zarina. Ita suna yawan faɗa tunda tana ganin yana so ya nuna ya fi ta son Zain, sai su yi ta faɗa, sai Maryama ta raba faɗa, ko kuma can gidan Hajiya Mama ko Atine su raba tsiyan. Da ƙarfi da yaji Haddir ya dawo Bauchi ya ƙi Abuja. Dr. Saulawa ya ce su ƙyale shi cikin 'yan uwansa, dole suka bar shi. Alhaji Usman ya ɗauki Haddir ya saka shi makarantar da su Zain suke zuwa mai suna International School Bauchi. Iyayensa ba su wani damu ba tunda lokacin Safiya tana goyon 'yarta mace da ta sake haihuwa mai suna Hamdiyya. Kwatsam mai gidan gidan Alhaji Usman ya zo ya same shi kan zai ajiye aikinsa, yana so ya koma garinsu. Mahaifinsa bai da lafiya, ƙarfi ya ƙare mai, zai koma ya yi jinyarsa. Hakika Alhaji Usman ya ji ba daɗi saboda sun saba da Yusha'u mai gadi. Amma uba ya wuce wasa, hakanan ya yi mishi fatan samun lafiya ga mahaifinsa, kuma ya haɗa mai 19 na arziki. Suka rabu. Faruwar haka sai Alhaji Usman ya fara tunanin samun wani mai gadin. Jin haka ya sa Maryama ta shawarci mijinta kan me zai hana shi ya karɓi gadin ya yi tunda ba wani aiki yake ba.
Karamcinsa Alhaji gare su yasa ya amince mata, kuma ya samu Alhaji Usman ɗin da maganar. Da farko ya so ya ƙi, tunda ya nuna tamkar ƙani ya ɗauki Abdullahi. Shi kuma ya dage sai ya yi maganar dai har ta kai da Dr. Saulawa da Malam Umar. Shi Malam Umar shi ya kashe maganar, inda ya ce sai dai in Usman bai yarda da Abdullahi ba, amma in ya yarda da shi ya bar shi ya yi mai gadin, tunda ba wani abu yake ba. Dole Alhaji Usman ya amince. Amma har cikin zuciyar shi baya kallon Abdullahi da Maryama wasu bare, yana kallon su ne a matsayin wasu shaƙiƙan 'yan uwansa. Faruwar haka da wasu watanni, ciwon daji mai tsanani ya kwantar da Malam Umar. Da farko abin kamar ba ciwon daji ba, sai da Dr. Saulawa ya yi ta shige da fice da shi a asibiti, kana aka fahimci ciwon nashi. Duk da ƙoƙarin da Dr. Saulawa ya dinga yi, bai hana Malam Umar roƙon alfarmar su bar shi ya koma ga ahalinsa ya yi jinyar a can ba. Yana tunanin ciwonsa ba na tashi ba ne. Da farko ya ƙi saurararsa, amma ganin yadda ya dinga roƙonsa sai bai ƙi ba. Lokacin da Malam Umar da Atine za su koma Gada da zama, gaba ɗaya ahalin Dr. Saulawa sun girgiza sakamakon sabo, amma ba yadda za su yi. Suna ji suna gani haka zaman su ya yanke a garin Bauchi, ashe kuma ta har abada ne. Da komawarsu garin Gada da rasuwar Malam Umar kwana 20 ne ya ce gagarin kunan. Hakika ba 'yan uwan Malam Umar kaɗai suka yi rashi ba, har da Dr. Saulawa da duka ahalinsa. Domin da su aka yi zaman gaisuwar har aka yi bakwai, saboda Atina wacce tunda ta ji mutuwar mijinta ta yanke jiki ta faɗi, ko da ta farfaɗo ba baki, an ce jininta ne ya yi bala'in hawa. Bayan addu'ar bakwai, Sajiya Mama suka dawo Bauchi har da Abdullahi da Maryama saboda yara wanda suna gida tare da iyayensu, sai dai suna ta kuka da kiran sunan Maryama ɗin da Abdullahi. Allah mai gagara misali. Rasuwar Malam Umar da wata 2 ita ma Atine ta bi shi. Ta rasu ne a ƙarƙashin kulawar likitocin asibitin na Dr. Saulawa. Tun da ya je garin ya ga halin da take ciki ya ɗauko ta, ashe ba za ta yi tsawon rai ba. Duka duka kwanan ta biya asibitin ta ce gagarin kunan. Duka can suka tafi Gada, tunda dangin nata sun nuna can suke so a yi mata sutura. Hakika Hajiya Mama ta fi kowa jin mutuwar Atine a wannan karan, sai kuwa Abdullahi da ya dawo maraya. Sadakar uku kawai suka yi suka dawo, amma sun bar Abdullahi da Maryama a can, sai da aka yi bakwai suka koma cike da alhinin rasa iyayen nasu. Domin ita kanta Maryama bayan yayarta Halima ba ta da kowa sai iyayen mijinta. Bayan dawowarsu ne kuma Umman Zarina ta fara laulayin ciki, wannan karan ita kaɗai ce, sai kuma matar Bashir ita ma Ikilima da ta fara nata laulayin ciki. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah, Umman Zarina ta haihu da kwana 3, Ikilima ta haihu ita ma. Duka maza suka samu. Bashir sai ya maida ma ɗansa sunan ɗansa na farko da ya rasu, Abubakar. Haka ma Abba Usman shi ma Abubakar ɗin ya saka ma nashi. Suna kiran Sadiq babban yaro wajen Ikilima, kuma suna kiran shi Sadiq ƙarami. Wannan karan ma Nena ta yi ruwa ta yi tsaki kan a bata Sadiq babba, har Dr. Saulawa da jikokinsa ke kira Alhaji Tsoho. Ya yi mata laƙabi da Nena uwar maza, domin Allah ya ɗora mata son haihuwar 'ya'ya maza. Sai dai kuma Allah bai bata ba, shi yasa Zain da Sadiq babba suka koma tamkar su ne 'ya'yanta. Ita kuma Umman Zarina dama uwar mata ce, domin ita ma ta fi son 'ya'ya mata, sai aka raba kowa ya ja nashi cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sadiq babba na da shekara 1 da wani abu, ciki ya ɓulla a jikin Maryama, murna wajen Nena da Umman Zarina ba a magana, kamar su za a yi ma haihuwan. Ita kanta Maryama tana farin ciki domin sosai take son ganin kwanta a duniya, ko da ƙwaya ɗaya ne, duk da su Zarina sun ɗebe mata wannan kewan. Komai Mama Maryama kin ga Haddur ko? Mama Maryama kin ga Zan ko? Mama Maryama kin ga Zarina ko? Aikin ta kenan cikin rabon faɗa da alƙalanci. Tunda cikinta ya fito yaran suka fahimci tana da ciki suka kama murna, kada ma Zan ya ji labari, domin tun sanda ya ga cikin Mama Maryama ya girma ya tambaye ya ga cikinta ya yi ƙato, ko ba ta da lafiya ne, lokacin tana sashen su Umman Zarina ne. Nena ce ta bashi amsa da cewa ƙani za a yi musu ko ƙanwa. Yana jin haka ya ɓatar ya ce shi gaskiya mata yake so Mama Maryama ita ta haifa mai. Kowa sai da yi mamakin kalaman yaron ɗan shekara 8 da wani abu, sai dai ba abun mamaki ba ne sanin halin manyanci irin na Zain. Kamar wani babba kowa ya buɗe baki yana kallonsa, sai Mama Maryama ta ja jikinta tana faɗin kar ka damu ɗana Zain, na yi maka alƙawarin in mace na haifa na baka ita a matsayin mata ko da bana raye, in kuma namiji ne zan baka shi a matsayin ƙaramin ƙani wanda zai iya ma yayansa biyayya har ƙarshen numfashinsa. Kowa ya ɗauka kalaman Maryama da Zain a matsayin wasa ne, har da Alhaji Usman ya dawo matansa ke gaya mai yana ta dariya. Ashe a ɓangaren Maryama da Zain ba haka ba ne.
Shi da gaske yake cikin yarinta, ita kuma da gaske take cikin son cika mai alƙawarin, tana jin babu abin da za ta mallaka wanda ba za ta iya mallaka ma iyalan Dr. Abubakar Saulawa ba. Tun daga lokacin komai Zan ya samu sai ya ce na matarsa ne wanda Mama Maryama za ta haifa mai. Ko makaranta ya je baya kashe kuɗi wai yana tarawa zai siya ma matarsa bebin wasa. Komai dai ya samu ko na ci ne sai ya tsakura ya ce na matarsa wacce Mama Maryama za ta haifa ne. Tun ana ɗaukan abun wasa har dai aka fahimci Zan da gaske yake, labarin kuma ya kai ma kowa, kowa kuma sai dariyan ƙuruciyar Zan yake da shirmansa. Lokacin da cikin Maryama ke wata na shida, Umman Zarina ita ma ta samu ciki. Kuma kusan lokaci ɗaya suka fara laulayi da Nene wannan karan ma. Cikin kwanciyar hankali duka suka ci gaba da rainon cikinsu har cikin Maryama ya shiga watan haihuwarta. Sai yayarta Halima ta zo akan tana son tafiya da Maryama can gada ta je ta haihu, amma sai Alhaji Usman ya hana, ya ce Maryama tamkar ƙanwace take gare shi, saboda haka a nan za ta haihu. Karamci irin nasu ya sa Halima bata yi gardama ba. Ta tsaya ta kwana biyu, ranar da ta yi shirin komawa a ranar Maryama ta tashi da naƙuda. Aka kwashe ta zuwa asibitin Dr. Saulawa. Suna zuwa aka karɓe ta sai ɗakin haihuwa, duka gidan aka tafi, Umma Zarina da Nene sai Halima da Baba Abdullahi da direba. Hajiya Mama tana gida bata taho ba, sai Dr. Saulawa wanda dama yana cikin asibitin. Alhaji Usman daga baya ya zo asibitin ganin har wajen yamma Maryama bata haihu ba. Sai aka yanke shawarar yi mata aiki. Zuwa lokacin Hajiya Mama ta iso ita da Suzan, waɗanda tunda suka dawo makaranta aka kai su wajenta, suke mata kuka suna ta kiran sunayen iyayensu da na Mama Maryama. Ganin haka yasa ta lallashe su, ta faɗa musu su yi ma Mama Maryama addu'a, tana asibiti za ta haifa musu ƙani ko ƙanwa. Jin haka yasa Zarina da Haddar suka fara murna, shi kuma Zan sai ya fara kuka yana faɗin shi ba ƙanwa za a haifa mai ba mata, da kuma kukan sai an kai shi ya ga Mama Maryama. Dole Hajiya Mama ta tarkato su suka taho tare, duk da Dr. Saulawa na ta faɗa, amma ganin yadda yaran suka sha kuka ne sai suka bashi tausayi. Cikin ikon Allah ana ƙoƙarin saka hannu akan takardun da za a yi wa Maryama aiki, Allah ya sauke ta lafiya inda ta samu haihuwar 'yarta mace mai kama da ita sak. Sai kuma duhun mahaifinta da ta ɗebo saboda Maryama fara ce sosai, saɓanin Abdullahi da yake baƙin fata. Sai da aka gama gyara ta ita da abin da ta haifa, kana nurse ta fito da jaririyar a hannunta. Da Halima ta fara cin karo za ta miƙa mata, Zani yayi azamar miƙa mata hannu yana faɗin to ba shi matar shi. Tsaye ta yi tana kallon shi cikin murmushi. Dr. Saulawa ya ce ta miƙa mai, ta ko miƙa mai ya karɓa kamar zai faɗi. Halima ta tare shi suka koma suka zauna, kowa ya ƙura mishi ido ana kallon yadda ya ƙura ma jinjirar ido yana kallon ta. Da wani murmushi kafin ya ɗago yana kallon abbansa cikin yarinta ya ce, "Abba, mai sunanta?" Kafin Alhaji Usman ya bada amsa, Abdullahi ya bashi amsa da faɗin Maryama ta gaya min in ta haifi mace sunan yaya Halima take son a saka mata, saboda haka Alhaji Dakta ka yi mata huɗuba da Halimatu Sadiya. Gaba ɗaya murna ta kama Halima wacce 'ya'yanta ke kiranta Gwaggo. Halima cikin jin daɗi take faɗin masha Allah, Allah ya raya Halimatu. Zan kawai aka ji ya ce ba sunanta Halima ba Abba, ni matata irin suna na gare ta. Cikin mamaki ne na tace irin sunan kaɗan ne, wane suna kenan? Cikin ƙurama jinjirar ido ya ce tunda sunana Zan, ita kuma sunanta Zaina. Daga yau ba Halima ba, kun ga Zaina Zan kenan. Gaba ɗaya al'ajabi da mamaki ya kama kowa. Dr. Saulawa yana kallon Zan da wani farin ciki a cikin ransa kafin ya dafa kansa yana faɗin Allah ya maka albarka, kar ka damu sunanta Halima, amma kai mijinta me kuma ka zaɓa mata suna? Ai shi kenan kowa ya shaida sunan matar Zaina ko? Ya faɗa yana kallon shi. Washe baki yayi yana ɗaga kai. Sai abin ya basu dariya. Da ƙyar Dr. Saulawa ya iya karɓanta. Suka ɗunguma ɗakin da aka maida Maryama suka iske ta farfaɗo. A gaban ta yi ma jinjirar huɗuba da Halima ya ɗago yana faɗin Allah ya raya Halimatu Sadiya. Karaf Zan ya ce ba sunanta Halima ba, sunanta Zaina na ce muku. Maryama ke neman ƙarin bayani. Nana ta kora mata yadda aka yi, dariya ta tana faɗin gaskiya ne yaro na, sunan da aka zaɓa mata yayi daidai da sunanka, ina fatan ko bayan raina za ku tabbatar da Halima a matsayin matar Zan. Ta faɗa tana tsare duka 'yan ɗakin da ido. Kowa sai ya ci abin wani iri. Baba Abdullahi ne ya yi murmushi yana faɗin ke ma yarintar Zan ɗin zaki mana? Kai ta girgiza tana faɗin ba yarinta ba ce. Ku kalli idanuwansa tsabar gaskiyarsa yake faɗa. Ni dai na yi alƙawarin tun kafin ta fito duniya na ba Zan ita a matsayin mata har abada. Ko bayan raina Abdullahi ka taya ni sauke nauyin da na ɗauka. Kowa a ɗakin sai da jikinsa ya yi sanyi. Dr. Saulawa ne ya ce karki damu Maryama, insha Allahu da kanki zaki haɗa hannun Zan da Halima a matsayin ma'aurata. Wani sassanyar murmushi ta yi kafin ta ce Allah ya sa ina fatan haka.
Daga haka bata ƙara cewa komai ba, su ma ba wanda ya ƙara magana, sai aka koma raba rigima tsakanin Zan da Zarina, inda take rigimar sai ta ɗauki Halima ƙarama, amma Zan ya dafe gadon da Maryama ke kai ya ce ba mai taɓa mai mata. Tun abin nashi na basu dariya har suka zo suka tabbatar ma da kansu Zan da gaske yake. A cikin ran Dr. Saulawa kuma yana ta auna abubuwa, a fili ya furta, haka Allah ke al'amarin shi dama. Kwana ɗaya Maryama ta yi a asibiti aka sallamo ta, ta koma gida aka ci gaba da karɓan 'yan barka. Gaba ɗaya kulawanta ya koma ƙarƙashin Nena da Umman Zarina, duk da su ma suna fama da kansu. Gwaggo Halima sai dai kallo, domin ko ta ce su bar shi sai su ce sai sun yi, ai Maryama tamkar ƙanwa take gare su. Haka ma Hajiya Mama tana iya bakin ƙoƙarinta. Zan kuwa an sha fama da shi, domin tun da aka yi haihuwa sai an sha fama da shi yake zuwa makaranta. Sai ya fara kukan sai dai ya tafi da ita, da dabara yake tafiya, yana dawowa kuwa sashen Maryama yake yada zango. Daga ma ƙarshe can ya koma da kwana saboda Zaina. Ba wanda ya damu da hakan, domin kowa yana ganin Maryama da mijinta yanzu suna cikin ahalin Dr. Saulawa tsindim. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain. Mallakar Jamila Umar Janab, Maryam Ahmad Alin Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.